Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo rayuwa. Babi na 15. Faisal da Faiz ba wanda ya isa ya raba su da Badariya sai mai duka. Aikin da zan miki a kansu shine za ta tsane su, kin ga ba yadda za a yi auren. An ga wannan ruwan, duk yadda za a yi ki zuba masa abinci. Duka waɗanda kika ambata za ki ga aiki, tashi ki tafi. Ta miƙe jikinta ba ƙwari domin ba haka ta so ba. To fa ga yafin dazulai ta je wurin boka ka buga. A lokacin Bishira na gaban boka inda kuɗinka. Ta zauna dirshin a gaban shi ta ce, Boka inda kuɗinka da kuɗina na zo domin ka share min hawayena. Akwai wani ɗan uwana da nake bala'in so, shi kuma ‘'yar uwata yake so. Shi ne ya isa, na tambaye ki ne? Na fi ki sanin me ya kawo ki. Ko ba so kike yi ya so ki ba? Kai Allah ya raba mu da ɓata ‘'yan uwa. Ta ce i, ya fashe da mahaukaciyar dariya cikin dariyar ya ce, Ba za ki aure shi ba yarinya, ba za ki mallake shi ba. Sannan ɗib ya yi shiru. Badariyar ba magana ya ce, Kin ji abin da na ce. Na ji boka inda kuɗinka, ko nawa ne zan kashe a taimaka. Ke saurara, ai mu ba a taɓa zuwa wurinmu ba tare da mun biya ma mutum buƙatar shi ba. Ke har aljani ma ya ƙwalalo mata idanuwan shi masu kama da jan gauta. Ya ce ki je ki kawo min bunsuru mai baƙi da fatsi-fatsin ja, sannan wanda gemun shi bai wuce ƙwara 7 ba. Bushira ta yi shiru tana saurare. Tashi ki tafi kafin rana ya faɗi, za ki kawo. Ta ce, Boka, da dai in ba da kuɗi gaba ɗaya domin ban san inda zan samu irin wannan bunsurun ba. Boka inda kuɗinka ya ce, Ke saurara, tukunna a bani umarni ne. To shi kenan. Sun ce ki biya za su nemo. Ta ce yauwa boka, Allah ya ƙara tsawon rai. Ke ya faɗa cikin tsawa. Wa ya gaya miki haka ake min godiya, cewa za ki yi ɓata da shirka ya tabbata a kanka inda kuɗinka. Ta faɗa haka ya ɓalle da dariya sannan ya ba ta amsa tare da ko da irin ku dubu ko ma sha jarmiya. In ga wannan maganin ki tabbatar a hanyar da yake bi ya tsallaka, in har wani ya tsallaka kafin shi to maganin ya karye. Kuma ba wani boka ko mun hatsabibancin shi da zai iya miki wani aiki a kan shi. To boka ɓata da shirka su tabbata a kanka. Tare da ke da irin ku ko ma sha jarmiya. Ta gaba tana tunanin yadda za ta sa ma Faisal maganin ba tare da ta samu matsala ba. Ko me ta tuna ta yi murmushi mara sauti sannan ta yi kwafa a fili ta ce, In dai na mallake ka, wallahi yafin da zulai kin kaɗe ko ƙeyar shigen bargani. Sai na nuna miki in ke a tsaye kika kwana, ni tafa na kwana. Kin ziga ni na lalace da shigar banza da son kuɗi, ki ce kuma ba zan raɓe ki ba, ai kin yi kaɗan. Ta tsaida mashin ta haye da tunanin zucinta. Tunani yafin da zulai ta tsaya can wurin tunanin yadda za a yi ta san musu maganin su ci gaba ɗaya. Ga Badariya ba ta nan, ta yi wuf ta miƙe, ko me take nema oho. Kicin ta nufa ta fara haɗa girki ta gama tsaf, sai na ga kwanoni uku. Ta fito da magani ta barbaɗa a kansu, ta yi dariya mara sauti. Sannan ta ɗauki ɗaya ɗakin yafin da Jummai ta nufa. Ta yi sallama ta shiga. Yafin da Jummai ta yi wuf ta miƙe tana kallon yafin da Zulai. Yafin da Zulai ta ce, Kina mamakin ganina ko? Wallahi wani tunani ne. Na ga ban kyauta ba, gwara mu koma kamar da kada maƙiya su dinga mana dariya. Na yarda gwara Bishira ta auri Faisal da wannan baƙar ƙaddarar. Shi ya sa ma na kawo muku abinci kamar yadda muke yi da ni da ke. Yafin da Jummai ta kalle ta sama da ƙasa sannan ta ce, Kai, anya maganar ki da ƙamshin gaskiya kuwa ba wani abin kika ƙulla abincin nan ba. Yafin da Zulai ta samu wuri ta zauna sannan ta ce, Haba Jummai, me yasa kike faɗin haka? Ina zan iya cutar da ke? To zan iya cutar da kaina, saɓanin fahimta ne kawai muka samu. Kuma na yi tunani bai kamata ba. To shikenan yanzu ya ake ciki? Yafin da Zulai ta ce, Kawai na yi tunani da zuciyata, mai zai hana ranar bikin waɗancan asararrun a sa ranar bikin. Yafin da Jummai ta ce, To bari dai ta dawo don mu ji. Daidai lokacin Bishira ta shigo ita da ƙawarta Fatahiya. Bishira ta tsaya ta yi turus ganin yafin da Zulai a ɗakin su. Ya shirban duniya da ayyare sai kuma ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, Aikin boka inda kuɗinka kenan, gashi cikin ƙanƙanin lokaci na fara samun biyan buƙata. Suka samu wuri suka zauna, Bishira ta ci gaba da kallon yafin da Zulai, alamar tambaya. Yafin da Zulai ta yi dariya ta ce, Iyata kina mamakin ganina ko? Na yi shawara da zuciyata ne na ga in Faisal bai aure ki ba, wa ya kamata ya aura?
Shi yasa na zo muku na ba ku haƙuri bisa kuskure na. Bishira ta washe baki tana dariya ta ce, "Shikenan Yafin da ya wuce." Yafin da Zulai ta yi wuf ta miƙe ta ce, "Bari in je in kai ma Yadiko nata," ta fita da sauri. Fatahiyya ta kalle su duka ta tsare su da ido sannan ta ce, "Yanzu ku kun yarda da abin da ta faɗa har zuciyarta ne?" Yafin da Jummai ta ce, "In ma ba har zuciyarta ba ne ta ƙarata, don ni dama ba son auren nake yi ba. Na fi son ta auri mai kuɗi wanda za mu dinga juyawa." Dan ta nace mashi ne kawai. Bushira ta ce, "Ko har zuciyarta ne ko har ba zuciyarta ba ne, dole sai na mallaki Faisal. In kuma raba ta da shi, ba wanda zai taɓa shi sai ni kaɗai. In ɗanɗana mata baƙin cikin da suka ɗanɗana min na lokacin. Balle na san aikin inda kuɗinka ne ya fara aiki. Sarƙata da mai tashen naira ne fa ya siya min na je na sayar." Fatahiyya ta yi dariya sannan ta sauka ƙasa ta ce, "Ni kin ji yunwa nake ji, bari ki gani." Ta jefa hannu ta fara darmasar abincin da Yafin da Zulai ta kawo. Yafin da Jummai ta ce, "Ki rage min don raina ya biya." Fatahiyya ta ce, "Kai Yafin dona, sai dai ki yi haƙuri don ba isar mu zai yi ba." Ita ma ta jefa hannu suka ci gaba ɗaya, Yafin da Jummai ta ɓalla mata harara ta ce, "Shegiya daɗi na da ke kanki kawai kika sani, anya ko daɗin aka samu zaki tana da ni?" Kash, ya kike faɗin haka, in baki ci ba wa zai ci? Ke dai ki ce Allah kai da mu ga harawa, ko bai ci ba zai yi birgima. Fatahiyya ta yi dariya sannan ta ce, "Gara dai ya cin don mu ma mu ci." Suka kwashe da dariya su duka. Bayan fitar Yafin da Zulai ɗakin Yaduko ta nufa da sulɓan abincin ɗaya da sallama ta shiga. Fuskar ta ba alamar walwala ta ijiye abincin. Naja'atu da ke gefe a zaune ta ce, "Sannu da aiki," tana sallah ne, bata ce mata komi ba. Ta juya ta fice, Naja'atu ma ta miƙe ta fita domin ta yi alwala. Suna cikin sallah Baffan Lagos ya shigo ya zauna yana ta kallon kwano a rufe. Ga kwanon in yana rufe akwai ɗaukar hankali, don haka ya kwaɗaita ya buɗe kwanon. Sai koren shi ya biya ya kama ci. Yaduko ta fara idar da sallah ta fito tana kallon shi sannan ta ce, "Amma baka kyauta ba, mai ciki ƙila ranta ya shiga. Zauna za ka cinye abincin bayan matarka ta dafa ga naka can." "A yi haƙuri wallahi yawuna ne ya tsinke." Naja'atu ma ta fito tana zumbura baki ta ce, "Kuma har sauri ne in gama saboda in ci ka zo ka cinye." Ya ce, "To shikenan bari in ɗauko muku nawa." Naja'atu ta ce, "Ba na ci, wannan nake so, shine kwaɗayina ya saka a kan shi." Ya miƙe da sauri ya ce, "Ke da Allah wuce iri ɗaya ne ina zuwa." Ya fice kai tsaye kicin ya nufa ya ɗauki abinci zai fito, Yafin da Zulai ta ji motsi ta fito don ganin waye. "Ina kuma za ka da abincin?" Ta tambaya yana ba ta amsa ya gaba. "Wallahi abinci da kika kai masu Naja ne na cinye, zan ba su wannan." Ta daki ƙirjinta da ƙarfi sannan ta ce, "Ka ci? Ka ci fa? To waye aike ka don kai na sa?" Ko sauraron ta bai yi ba ya gaba, ta riƙe kai ta ce, "Wayyo Allah na. Na shiga uku na ga ta kaina, na kai kaina na baro. Wayyo Allah na." Ta zabura ta bi shi da gudu, daidai tana shiga Baffan Lagos ya zuba abinci a plate ya miƙa mana Naja'atu da ke zaune a gefe. Tana cika tana batsewa, ta fi son nata. Yafin da Zulai tana huci ta tankaɗa masa abincin duka a jiki, sannan tana numfarfashi ta ce, "Ka ma isa in sa ma abinci ka kawo wa wata kilaki? Wallahi baka isa ba, gashi ka ja min. Ban sa da sunanka ba ka je ka ci. Yanzu Allah kaɗai ya san matsalar da zaka ja min, to wallahi ba za ta ci ba." Tas ya wanka mata mari ya ce, "Ke ki shiga hankalinki ni zaki wulaƙanta. Wai tsaya ma, me kika sa abincin da kika ce na ja miki matsala?" Ta kwalalo ido sannan ta ce, "A sharri kuma za ka yi min? Ka shiga haƙƙina kuma ka zalunce ni." Ya matse ta a jikin katanga ya ce, "Zulai faɗa min ko sai kin baƙunci lahira." Yaduko ta fito uwar ɗaka da sauri ta janye Baffan Lagos daga jikin Yafin da Zulai sannan ta ce, "Rabu da ita, ko ma me ta yi Allah ya fita." Ya sake ta yana huci, Yafin da Zulai ta ce, "Don Allah malama yi mana shiru, ke ɗin ai ba tsohuwar arziki ba ce da." Ya ƙara ɗauke ta da mari ji kake tas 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 har sau uku. Sannan ya sa ƙafa ya tokare ta ya ce, "Ke wallahi ba a yi ki ba, ba a yi matar da za ta zagar min uwa ba tare da na ci ubanta ba." Da sauri Naja'atu ta miƙe saboda kada ya yi aika-aika ta shiga tsakiyarsu. A lokacin marin da aka yi ma Yafin da Zulai ya sake ta ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yarda ba sai na rama." Ta shiga zabura. Zuciyar Baffan Lagos ya shiga ta farfasa, ya tura Naja'atu gefe ya finciko Yafin da Zulai da iya ƙarfin shi.
Ya haɗa ta da bango, Yaduko da ke gefe tana haki ta ce, "Sirajo, in har ka ƙara ban yafe maka ba, ka ƙyale ta na ce." Ya tsaya cak a lokacin wani azaba ya ziyarci marar Naja'atu da ke yashi a ƙasa. Ta ƙwalla wani razananniyar ƙara ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, zan mutu cikina." Ya zabura ya zura da gudu ya isa inda take kwance ya taitayo ta gami da faɗin, "Menene?" Yafin Dazilai ta kece da dariya ta ce, "Kaɗan kenan har sai ranar da ta bar duniya ma." Ta fita da gudu kamar mahaukaciya. Naja'atu ta ci gaba da murƙususu, Yaduko ta matso da sauri don ganin halin da Naja'atu ke ciki. Marar ta kawai take faɗi sakamakon riƙewa da yayi gam. Yaduko ta ce, "Ina ganin mu je asibiti kawai." Likita ya gama binciken shi tsaf ya tabbatar musu da babu wani matsala sai magunguna da ya rubuta musu. Yafin Dazilai ta yi wujiga-wujiga ta kai guru ta kai mari. Tana huci ta rasa abin da yake mata daɗi. Hankalinta in yayi dubu ya tashi, tunanin mafita kawai ne a gabanta. Ɓurum Yafin da Jummai ta shigo ɗakin, yadda ta tarar da Yafin da Zulai abin ba ƙaramin firgita ta yi ba. Ta dafa ta tana faɗin, "Lafiya na ganki cikin wannan halin?" Yafin da Zulai ta farzar da wani numfashi mai huci. Sannan ta ce, "Bar ni Jummai, jin zuciyata nake yi kamar ya fashe. A ce na sa magani a abinci na kai ma waccan baƙar dagar amma Baffa ya je ya kama ya ci." Yafin da Jummai ta ce, "Ban gane ba." Yafin da Zulai ta ce, "Eh, abinci na kai mana, na sa magani Baffan Faisal ya ci." "Kina nufin har wanda kika kawo mana da magani kenan kin yi 'yar barbaɗe?" Cikin tashin hankali ta ce, "I akwai mana." "Eh, dama ba don Allah kika kawo ba, amma ke kwa sheɗaniya ce." Gigib Yafin da Zulai ta farga da abin da ta faɗi ta ce, "Ke tsaya, me na ce maki? A'a ba fa naku ba. Ba naku ba babu, nasin ne akwai, ni mafita zaki bani. Dan boka ya ce min in na kuskure akwai matsala babba." "Ni fa ban fahimta ba, ki yi min bayani gwari-gwari yanda zan fahimta ba ki yi min da ƙananan baƙi ba." "Na ce miki babu, nasu duk da akwai. Boka ya ce akwai matsala yanzu ya zan yi?" Yafin da Jummai ta kalle ta tsaf bata cikin hayyacinta, ga shaidan yatsu a fuskar ta raɗa-raɗa sai zuciyar ta yi sanyi ta yi tunanin ko ruɗewa ne. A zuciyarta ta ce, "Ashe nawa kishiyar ma da sauƙi, ke naki har da su zana ne haka, ga yadda yake ji da matar shi kamar tsoka ɗaya a miya, ke ko oho." A fili sai ta ce, "To ai ta yanda kika hau ta nan ake sauka. Lokacin da za ki ba mu yi shawara ba sai yanzu. Abu ɗaya zan gaya miki bai kai biyu ba. Ki yi gaggawar komawa don gudun kada ya yi miki lahani. Wannan irin mari da ya kwanta a fuskar ki kamar wurin zamansa. Ki gaggawar yi ma tufkar hanci don gudun faɗawa da na sani." Ta fice da sauri saboda tana so ta yi dariya. Yafin da Zulai ta bi ta da kallo sannan ta shafa kumatunta. Tunanin maganganun Yafin da Jummai masu kama da allura. Da ƙarfi ta ce, "Ba zama, dole ne in ɗauki mataki da wuri don ganin bayan duk wani wanda ya shige min gaba. Yake so ya zame min matsala. Wallahi sai na ɗauki mataki." Faisal da ke tsaye ya ce, "Haba mama, ya kamata ki ji tsoron Allah kada ranar gobe kiyama ki rasa yadda zaki da haƙoƙin mutane ma." Kai, bar nan gurin tun kafin fushina ya sauka akan ka sakar kai wanda baya kishin uwarsa. Ina so ka sani duk ɗan da ya hana uwarsa barci to shi ma ba zai rintsa ba. Faisal ya fice cike da ɓacin rai gaba ɗaya shi yasa baya son wannan gidan yake zama a waje don rage ɓacin rai. Bushira ta kalli Fatahiyya ta ce, "Yanzu wani shawara zaki bani yadda zan yi in sa Muhammad Faisal maganin nan ya tsallaka ba tare da wani ya tsallaka ba kafin shi?" Fatahiyya ta ce, "To shawara ɗaya ne, mai zai hana ki haƙura sai an fara rugunsumin biki? Ƙila ya dawo zaman gida saboda da kin san Badariya za ta zo. Kin ga zai saki jikin shi, kin ga anan ne za ki samu damar shigar masa. Ki nuna kin haƙura da fatan kin fahimce ni." Suka sheƙe da dariya sannan suka tafa. Kusan yanzu zan iya cewa Badariya da Najuwa sun zama 'yan garin Zazzau. Ba inda ba za su iya kai kansu ba saboda yawo. Yaya Khalid ya gama sangarta su da yawo kullum sai sun fita. Cikin ikon Allah soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakanin Khalid da Badariya tun tana share shi har ta saki jiki da shi. Inna Safiya ne zaune da su Badariya suna karyawa. Yaya Khalid ya shigo kai tsaye, koko da ƙosai da Badariya ke karyawa da shi ya ɗauka ya ci gaba da sha. Ta kalle shi ta ce, "Me ya haka? To ce maka nai na ƙoshi za ka ɗauka?" Ya washe baki ya ce, "Ni ne na ga kin ƙoshin kawai na ɗauka."
Najuwa ta ji kamar ta je ta shaƙe shi don haushi saboda yadda ya wani washe baki ba cikakken aji. Ta ce tunda kana da al'amura ba shi ya sa za ka san ta ƙoshi ba. Yaya Khalid ya ce, to Najuwa, ni ai na taimake ta ne ma, 'yar ƙauye ce fa. Inna Safiya ta ce, to don Allah shi ya sa tunda ka ganta ka kasa sukuni. Kullum kamar wani cingam ko kunya na ma ba ka ji. Tabban da ke inna, ya zan yi in ji kunyar ki, dama ina maneji ga sabon jini. Inna Safiya ta ce, haka ne na ga alama. Sai dai hala ka manta ba a canza wa tuwo suna ne, in ban kwana ba, amma in ya kwana kin manta ana kiran shi da ɗumame ne ko saura. Badariya ta ce don Allah ka yi mana shiru a sarkin surutu, ka cika mutane da taɗi kawai. Ta miƙe ta ɗebo wani ta ci gaba da sha. Najuwa ba ta ƙara kallon shi ba, balle ta kuma tankawa. Ya gama tsab ya gyatsa, daidai lokacin Anty Rabi ta shigo ta ce, tir wallahi kuna ba da maza. Ka rinƙa wani sakin baki kana gyatsa kamar wani ƙaton ƙauye. Wallahi na fasa baka 'yar uwar tawa. Ya kama kunne, tuba nake anti, kaina bisa wuya. Ai da a ƙafa kan naka yake, ni wuce ka bani wuri. Yau ba inda za su tunda jibi za su koma, hira za mu yi sosai in ji matsalar su. Kullum ka kwashe su ku fita kamar wasu masu yawon bara. Ya ce yi haƙuri anti na tafi. Ya fita da sauri, Najuwa ta ce wallahi anti gyatsa kamar zai fasa ƙirjin shi saboda ƙara. Anti Rabi ta shiga ta zauna suka ci gaba da karyawa. Da ta kalli su Badariya da suka yi ƙas suka ɗauki littattafan Hausa suna karantawa. Ta harare su sannan ta ce, kun mai da karatun Hausa kamar ibada, ni ban ga amfanin shi ba. Najuwa ta ce, a'a Anti Rabi, kin yi mashi mummunar fahimta ne kawai amma akwai amfani. Badariya ta ce, wallahi ko anti akwai amanoni ma sosai. Anti Rabi ta ce, ito haka ne, amma rashin amfanin nashi ya fi amfanin shi yawa. Ga ɓata yara, kwanaki a makarantarmu wani malami da ya kama ɗalibarsa yana karantawa a shafin da take ya kalla, ya tarar da abubuwa marasa ma'ana. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata tarbiyya. Najuwa ta ce, anti ban tare numfashinki ba, amma marubuta na ƙoƙari sosai wurin faɗakarwa da kuma ilmantar da mutane. Yanzu misali, ki duba wayar hannu da ta fito a cikin shi, duk wani baɗala da iya shege yake ciki. Anti ki duba ki gani, za ki samu ƙazantacciyar fina-finai a waya. Ga kiɗe-kiɗe na rashin kan gado. Sannan anti a ciki ba irin fasadin da ba a yaɗawa. Sannan anti matar aure har soyayya take yi da wasu mazan a waje ta hanyar haɗa namba ko chatting. Yanzu na fahimta, tabbas, amma wallahi da ina mashi mummunar fahimta. Baccin na girma ai da na fara. Najuwa da Badariya suka kwashe da dariya suka tafa sannan suka ce, sai anti gara ki shirya aure za mu yi miki kwanan nan. Ta yi musu daƙuwa sannan ta ce, ni sa'ar ku ce. Inna Safiya da ke saurarar su ta yi dariya sannan ta ce, ai gara da suka gaya miki gaskiya. Tunda mu mun yi mun kasa kamar a kanki aka fara mutuwa. To ai gara su su aurar da ke da kansu. Anti Rabi ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, yi haƙuri Inna Safiya, lokaci ne bai yi ba, ni ma ina son yi. Allah ya huci zuciyarki. Idanuwanta ya ciko da hawaye, Inna Safiya ta kalle ta ta girgiza kai sannan ta ce, yauwa yi su gani, dama tun da suka zo baki yi ba ai. Badariya ta yi dariya ta ce, kai ni wannan tsohuwa da faɗa kike, duk kin damar man uwa. To tare mata za mu yi. Gaba ɗaya suka ƙyalƙyale da dariya. Washe gari suka nufi Kaduna, zo ka ga bakin Inna tana nan nan da su. Malam ɗan Asabe ma ba a bar shi a baya ba, sun sha hirar yaushe gamo, sannan la'asar sakaliya suka kamo hanyar Zaria. Ranar kan ba su yi barci da wuri ba, hira suka sarƙe gaba ɗayansu. Ji suke kamar kar su rabu. Malam Abubakar ya kalli su Badariya ya ce, to ni yanzu in kun tafi ma zan iya zuwa ɗaurin auren ku kenan? Khalid ya ce, to kishi ba zai bar ka ba kenan. Inna Safiya ta ce, kai tafi can, ni wani irin kishi? Kuma me zai yi da su gani da nake ƙashin jikina dafe ba irin nasu ɗanye ba, abu kaɗan su karye ko su gaji. Badariya ta ce, yauwa 'yar tsohuwa gwara da kika gyara maganarki. Kika ce mu ɗanye ne dafaffe yau ai mun fi duk abin da aka dafa ai ya tashi aiki. Najuwa ta ce, yauwa Ukuti gwara ki gaya mata in bata gane ba, a haɗa mata da ƙatuwar baki. Suka sheƙe da dariya. Anti Rabi ta ce, ƙaniyarku. Iyayen nawa ne za ku sa a gaba haka kuna ta tsakura? Suka sake sakin dariya gaba ɗaya. Kowa ya shirin kwanciya banda Khalid da ya kasa ya tsare. Yana wani marairaicewa. Najuwa ta yi mishi sai da safe suka nufi ɗaki ita da Anti Rabi. A zuciyarta tana faɗin, ƙanin maye kada ka tashi, ai Badariya sai Hamma Faisal. Ba ta inda kuka dace.
Khalid yana nan zaune kamar a ɗakin zai kwana, Inna Safiya ta fito uwar ɗaka tare da Badariya da ta gama shafa mata man zafi ta ce, "Kai hala yau nan za ka kwana." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.